Na yi magana, na ƙara magana, na ƙara magana. Muna nan muna yi, kuma duk wani wanda yake jin ya fi ƙarfin hukuma, to babu shakka za mu sa kafar wando ɗaya da shi. Za mu yi fishin ɗinsu duk inda wani ɗan ta'addanci wanda wasu marasa kishin jihar Kano suke ba wa kuɗi ya zo ya ta'addanci, babu shakka gwamnatin jihar Kano ba za ta ƙyale su ba. Muna nan mun fara shiri mai kyau, kuma kamar yadda na faɗa, za a ga abubuwan da za mu fara yi satin nan mai zuwa a kan mu daƙile harkar 'yan ta'addanci a jihar Kano insha Allah. Haka harka ta shan ƙwaya, ko yanzu da na sauka a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, ba inda na tsaya sai hukumar Karota. Na je na gane wa idona trailer-trailer na kayan maye wanda marasa kishi suka shigo da shi jihar Kano, suke sayarwa 'ya'yanmu da jikokinmu da sauran matasa maza da mata, suke sha suna yin ta'addanci. Muna Allah wadai ga irin wannan, kuma muna tabbatar muku kaso 80 da suke shigo da wannan ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi, ba 'yan jihar Kano ba ne. Kuma muna nan tare da hukumomin tsaro muna ta bincikensu. Abin da nake so a taƙaice na ƙara kira shi ne, ko da na tambaya cewa za mu je mu ƙone waɗannan, kuma a kawo mana sunayen waɗanda aka kama, sai ake gaya min ai wai saboda ba su da kunya, saboda waɗanda Allah ya tsine wa albarka ne, saboda waɗanda suka rena al'ummar jihar Kano ne, wai har sun je kotu sun kai ƙara kan cewa kotu ta ba da doka a dawo musu da kayansu. Wani abu muna Allah wadai da shi, kuma ina kira ga dukkan al'ummar jihar Kano su yi Allah wadai da wannan. Kuma duk waɗanda suke a cikin wannan, a yi addu'a Allah ya karya su, Allah ya kawo mana da su, Allah ya hana su jin daɗi. In dai sai ka kawo miyagun ƙwayoyi ka cutar da yara, to Allah ya kawo mana da kai. Haka kuma ina kira ga alƙalai, mu muna girmama su, amma alƙalan da suke ba da court order su ce mutumin da ya kawo miyagun ƙwayoyi yake cutar da 'ya'yan mutane su sha su ɗau makami, wani ma Allah ya kiyaye, ba san me shi zai shiga gidansu ba. Amma a ce kana alƙali ɗan jihar Kano, cikakken ɗan jihar Kano, a ce ka rufe idonka ka rubuta cewa wai a sakar masa wannan miyagun ƙwayoyi, to muna Allah wadai da wannan hali. Kuma muna kiransu waɗanda suka ba da wannan dokoki, su sun san kansu, ko dai su janye su ba hukuma dama, jami'an tsaro a kawo abubuwan da suke gabansu kuma a hukunta waɗannan mutane, ko kuma za mu je mu buga sunayensu a jaridu duniya ta sani cewa gwamnati da jami'an tsaro na jihar Kano sun kama masu shigowa da miyagun ƙwayoyi, amma an kai su gaban alƙali wani, alƙali wani mai suna kaza na majistarar kaza ya ba da belin ya ce a sakar musu kaya. Idan kuma muka yi wannan, to kun ga ya rage al'umma su hukunci, ya rage manyan hukumomi da na gwamnatin tarayya.
Da sauran jami'an tsaro su yi hukunci. Amma babu shakka duk wanda zai shiga irin wannan, ina wannan magana ne da kakkausan murya domin a yaɗa, wanda za su yi surutun banza su yi, wanda za su raba su yaba, surutun banza ba zai shiga cikin jinin Gwamna Abba Kabir Yusuf. Mun yarda abubuwan da muke yi don ku ne, don kare lafiyarku, kare dukiyoyinku da kuma inganta rayuwar 'ya'yanmu, jikokinmu, har da mata kunnenmu. Na gode, salamu alaikum.